Kuma idan zan je, ba zan faɗa musu zan je ƙauyenku ba. Zan tashi ne kurum in je, ina fitowa mutane da sun hango ni sai su taso. Na samu tarbo ya kai na mutum ya kai 600,000. Mutane waɗanda ba su ganni ba suna daji, in sun dawo ma wasu kuka suke yi. Wannan ba iyawata ba ce. Wasu kuma su same ni har gida daga cikinsu su ce, ka zo garinmu ba mu ganka ba, mu ko mun ci sai mun zo. Wasu sun zo daga Kebbe, wasu sun zo daga, akwai wanda ya taso daga Sabon Birni. To daga nan sai jita-jita ta tashi. Sai aka fara faɗin ai malam takarar gwamna zai yi. Ina da al'ada ta ziyarar malamai, sai na je na ziyarci wani daga cikin manyan malaman jihar Sokoto wanda ake kira Malam Nura na Ta'ala Hausari. Ban san abin da zai tambaye ni ba, na zo ne ziyara kurum. Ya tambaye ni, na ce mishi ba takara zan yi ba. Na je wajen wani babban malami na biyu, shi ma Malam Murtala Asada, na kai mishi ziyara. Har ya aza faɗa ya ce, kai duk wanda ya ce maka za ka takara ka ce ban cancanta ba, shin ani ban raba gwamna da biskit cikin ruwa ba. Ya ce mishi ni dai ina tsoron sarƙan nan ta wuta. Ƙauyukan nan da na je 65, ƙauye 61 Allah ya bani iko, ƙauye huɗu kuma na manta saboda yawan mutane. Na ce musu na zo ne don Allah ba don siyasa ba, don Allah don in ziyarce su. Saɓanin ɗan siyasa da shi kuɗi yake kai ko? A tara mai jama'a. Ni da na fito taro suke yi, suke bani kuɗin ma. Wanda ya ba da kuɗi na ce mishi a'a, ai ni ya kamata in baku, ba ku ya kamata ku bani ba. Sai ya koma gefe, idanun shi suka yi ja har ya fara hawaye. Sai na ce ya zo, ya zo, sai na karɓi kuɗin. Na ɗaga na ce ga wani bawan Allah ya bani kuɗi. Na mishi addu'a kuma na yi godiya. Nan take mutane wannan ya ɗauko ya bayar, wanda bai da abin bayarwa ma abin da yake sayarwa shi yake ɗaukowa ya zuba. Don haka dukkanin tafiyoyin nan da muka yi 65, ko da muka lissafa sai muka ga yayi balance, ba mu kashe ko naira ba. Abin da ƙauyawan nan suka bayar shine dai daidai abin da aka yi waɗannan tafiyoyin. Na je wani guri inda ga bandit tsaye, in na kalle, in na ɗaga ido na kalle su, sai Allah ya sa musu ru'uba, sai su dona kansu. Haka ne a saurara, haka ne musu wa'azi, haka ne wa'azi. Kuma kowane gari na zo sai na yi addu'a. Akwai garin da na je, mai garin ma ya ce kada ka yadda shidda taimaka cikin garin nan. Na ƙi fita har sai da na mai gari ba cikin garin, sa'an nan na fita. To daga nan sai waɗannan labaran suka ƙara yaɗuwa. Sai na je na samu ɗan jarida na zauna da shi. Na ce mishi jiya ba ni da niyyar siyasa cikin raina sam, yau ma ba ni da niyya, amma ban sanan mu gobe ba.
Wannan ina yi ne akan tauhidi, cewa Allah kaɗai ya san gobe, kuma gobe tsawo gare ta. Bayan shekara 20 gobe ake kiranta, sai ka ji ya ce gobe ƙiyama, ƙiyama ma gobe ake kiranta. Don haka ban san abin da Allah zai yi gaba ba, amma iya gaskiya ta bani da wannan niyyar. To tun lokacin da aka fara wannan raɗe-raɗin, sai na shiga cikin wata rayuwa. Kullum ƙoƙarin ake yi ana neman rayuwata. Ana yi min ƙazufa, an ce na ce Fir'auna Bahaushe ne, an ce na ce Hausawa 'yan burkutu ne. Na faɗa musu na ce aini dangin uwata Hausawa ne, su je Katsina, unguwa Alƙali, gida Alhaji Maida, su je su bincika. Kuma ko dangin ubana ma mix ne, ba Fulani ne fiyo ba, domin muna da 'yan uwa a Jos suna zaune. Dattawa suka yi ta kira na suna min tambaya, ina ba su ansa. Na faɗi cewa ban da niyyar takara ya fi sau 100, amma wannan bai min maganin komai ba. Ran da aka fara azumi, kun ga abin da aka yi mini, wani ta'adi wanda duk ya kalli wannan abin ya san da cewa waɗannan sun zo ɗaukar rayuwarka ne kurum. Ina asibiti sun yanke bugula ta gidana sun shiga, sun yayyada fitilu, sun ga matana, sun ga ba su ganni ba suka fita, ba su ɗauki komai ba. Kun ga da wani abu suka zo ɗauka, da ɗauka za su yi, kuma da wata manufa gare su wadda ta wuce a kashe ni, to da sun tsaya kan matan ko? Da sun nemi su yi fasikanci da matan, amma ba su yi komi ba suka fita. To 1 ga watan Ramadana ɗin nan da suka rafi gate ɗin gidana, waɗanda suke ciki ma sun ruɗe sun aza kiyama ce ta tsayu. Har yau na kasa gane menene aka sa aka bugi wannan gate ɗin. Don mota dab ta buge shi, na tabbata gabanta na ya mucewa, ƙarfi ke gare shi. Gate ne wanda sai mutane sun mutum biyu sannan su tura shi, suke buɗe shi. Kuma duk wanda ya buɗe shi sai ka ga ya koma yana nishi. Amma gashi ya lankwashe, ƙofa ta cire. Allah ya kawo wani ya zo ya yi walda. Daga nan DPO na Gwiwa Police Station ya zo ya same ni gida. Muka gaisa, muka yi magana, mutumin kirki. Ya ba ni takarda in rubuta abin da ya faru gare ni, in rubuta mishi. Na karɓi takardan. To akwai aikin tafsir kun sani. Don haka ba kowane lokaci nake da lokaci ba. Sannan ba injin nake ba, ina buƙatar in huta ko? To jiya mun so mu rubuta takardan, ba mu samu rubutawa ba. Cikin dare ina kwance na kunna Facebook haka ina duba karatun malamai da sauransu. Sai na ce bari in tashi in zagaya ƙofar baya in rufe. Ina zagayawa sai na ga mutum ya shigo cikin gida, rataye da takobi, riƙe da adda da fiston cikin aljihu. Nan take na karanta addu'o'in da nake yi, sai jikin shi ya ɗaurawa.
Ku saurara, ku saurara. Sai ya taka wani gambu daga cikin gambunan ya tsallaka, ina jin sautin mutum biyu. Sai na bi su. Na ɗauki wani ƙarfe, Allah ya bani ƙarfi, na lankwasa ƙarfen, na karya shi biyu, na riƙa, na bi, ni ne har bisa titin Gusau Road. Na ce to Government House na yi. In je in faɗa ma gwamna menene amfaninsu, yana cikin amfaninsu su ba mu kariya, amma sun bar rayukanmu cikin hatsari. Na faɗi na ce ban takarar nan ya fi sau 100 ko, kuma sun ƙiya. To daga yau ku ji daga bakina, na canza ra'ayi, zan yi takarar. Ku saurara, ku saurara. Ku saurara, ku saurara. Ku saurara saboda lokaci. Ku saurara in kammala bayani. Tun da dai na ce ba ni bai fi san ba ko, to na ce zan yi, sama ta faɗo ko kuma a yi girgizar ƙasa. Sannan ina godiya ga DPO cewa kariyar da suka ce za su bani, na yafe, bani buƙata. Ba ni son ta Commissioner of Police. Ba ni son ta AIG. Ba ni son ta IG. Kuma ba ni son ta Majalisar Ɗinkin Duniya. In ma akwai Majalisar Waldar Duniya, duka ba ni son kariyarsu. Na wadatu da kariyar Allah. Qul inna hayati. Ku saurara.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Ƙul ya Muhammad, ka faɗi ya kai Annabi Muhammad, inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da ibadodina, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, ga hannun Allah suke, ubangijin talikai, ba ga hannun kowa suke ba." Don haka ina jiran ko gobe su dawo. Jiya fita suka yi da gudu. Mutane suka yi ta riƙe ni cikin dare wurin ƙarfe 2. Aka taru ana ta yaya. Na ce ba ni abin nan, ba ni, ba ni. To tun da dai haka ne, to zan yi ɗin. A yi abin da duk za a yi. Ba wannan ɗaya ba ne, wani ya shiga cikin gidana shi ma har ya samu penetrating, ya shiga cikin gidana, muka fito. Tsoron torchlight ya kore shi, ya fita. Na jiya na san ni na yi trapping ɗinsu. Mutane su bar ni aka yi ta riƙe ni. Su bar ni in kai gare su. In bindigar ta su halba su gani. In na mutu, su kuma su dawwama a duniya.
Kuma wannan ni ban ce ga wani mutum ɗaya wanda ya turo su ba, sai dai malamai suna amfani da abin da ake kira alƙara'in, alamomi. Alamomi sun nuna wa'annan they are politically motivated attacks. Don haka DPO, you will not be held responsible ko kashe da aka yi. Ba ni son tsaron kowa in ba na Allah ba. Sannan a duk lokacin da suka zo da makircinsu, sai su koma da makircinsu, Allah ya kunyata su. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari cewa waraddallahu allazina kafaru bi ghaizihim, Allah ya mayar da waɗanda suka kafurce da hushinsu, layyana khaira, ba su samu wani alheri ba. To me suka samu? Komai ba su samu ba. Wa kafallahu almu'minina alqital, Allah ya isa mu mu'minai yaƙi. Mutum yana riƙe da makamai amma kuma yana gudu, yana gudun wanda bai riƙe da makami. Ka san aiki Allah ne kuro. Ko ba ni son wani ya kira ni cikin azumin ne ce zai yi wata magana. Duk mai wata magana ya aje bayan sallah, domin ni ba wannan maganar zan ci gaba da yi ba, karatu zan ci gaba da yi. Wannan mimbari ne na karatu, don haka zan ci gaba da karatuna. Wannan maganar na yi ta yanzu kuma na gama ta yanzu, ba zan sake maimaita ta ba. Amma tun da tura ta kai bango, an kai ni ga abin da ba ni so, to na ce zan fito ɗin, zan fito, zan fito, zan fito. A yi girgizan ƙasa yau, a yi girgizan ƙasa yau, ko kuma sama ta faɗo. Kuma za a ɗauki second government house a yi shi dole. Government house za a yi government house, second government house a Sabon Birni, sai inda Turjin yake, domin a gwada muku ga mutane cikin yunwa, ga mutane cikin ragga, ga mutane babu ruwan sha, asibiti ta lalace, ga abubuwa mun yi shiru mun ƙyale dai, ba mu damu da wannan ba. Ga ƙauya wannan irin yanayin da muka isko su, wallahi akwai ran da na kwana ina kuka saboda yadda na isko wayannan mutane. Gabas da yamma, kudu da arewa, zai a vulnerable. Labaran da suka bani, abin ya tayar min da hankali. To amma abin takaici, suka ce ko jaje babu, ko jaje babu. Ni da ba kowa ba, gashi na je na yi musu jaje ko? Duk rashin tsaron da ake da shi da hanyoyin da muke bi masu hatsarin gaske, mutane ko ina fitowa suke yi. Don haka Allah ya kai mu lokaci, Allah ya gwada mu lokaci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.
إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.